آله وصحبه وسلم وبعد. Fama na sake ganin Imam Bashir da shugaban wannan shiri da duka manyan ma'aikata maza da mata da suka zo wannan fada. Da ne muku barka da zuwa, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan kuɗin malaka ɗari. Amin.
Lalle kamar yadda duk muka ji bayani kuma muka san wannan shiri dama ba baƙo ba ne a wurinmu, domin an daɗe ana hidimta wa jama'a. Mu kuma daga ɓangaren mu duk wani tsari da gwamnati ko wasu ƙungiyoyi za su bujiro da shi, matuƙar zai taimaki jama'a, muna ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske, muna kuma ba shi goyon baya. Ko a wancan lokaci da aka kawo kusan makamanciyar ziyara irin wannan, mun faɗa cewa duk wani shiri da wasu ƙungiyoyi za su zo da shi, matuƙar ba zai taɓa addininmu da al'adunmu ba, muna maraba da shi. Kuma muna sake tabbatar muku da goyon baya da haɗin kanmu a duk lokacin da aka bujuro da wani taimako ko program irin waɗannan. Kuma za mu ci gaba da ba da goyon baya da taimako da shawarwari duk lokacin da ya kamata. A nan muke sake ba da shawara, kamar yadda muka ji cewa za a ɓullo da wani shiri musamman na koyon kwamfuta da sauran ayyuka domin ci gaba musamman 'ya'ya mata. Lalle duk inda aka ba mace ilimi, kamar yadda kowa ya sani kuma ake faɗa cewa al'umma duka aka ba.
Dan kashiful gummati. Amin.
Kuma wannan sakamako da muke gani musamman akan yara 'yan mata 'ya'yanmu, to in Allah da nan ba da daɗewa ba kwalliya ko ma in ce ta fara biyan kuɗin sabulu. Amma almuhim da ya kamata wannan shiri ya lura da shi sosai shine tarbiyya. Domin duk ilimin da za ka bayar da duk irin sana'o'i da za a ba wa mata, ba ma mata ba, kusan kowa ma, idan babu tarbiyya to amfaninsa kaɗan ne.
Dan kashiful gummati.
Musamman mata, wanda da ƙarshe dai aure za su. Ya kamata a fito da wani shiri da za a nuna wa mata muhimmancin mazajensu, a nuna wa mata yadda za su yi tarbiyya a gidajensu. Domin idan mata sun samu tarbiyya, ba shakka za a samu al'umma masu tarbiyya.
Dan kuɗubul akaɗabi.
Muna sake
Amin.
jawo hankalin wannan shiri a duba wannan ƙwarai da gaske. Domin irin zamanin da muke tafiya, za ka ga cewa Aure, iyaye sun sha wahala an yi biki, amma aure bai zuwa ko'ina. Wannan yana tattare amma da waɗansu dalilan, to lalle rashin tarbiyya yana taka rawa. Ba ilimin ba ne, amfani da shi. Domin duk ilimin da aka samu in ba amfani da shi, amfaninsa kaɗan ne. Lalle kuma inda tarbiyya za a yi amfani da ilimi. Muna sake godewa shi gwamnan jihar Kano da ita kanta ma'aikatar ilimi domin irin gudunmawa da ɗawainiya da ake yi da harkar ilimi a wannan jiha tamu. Muna sane da dukkan duk irin gudunmuwar da jama'a suke bayarwa. Mu kuma a ɓangaren mu a wannan masarauta, duk abin da aka ce ya shafi ilimi, ba ma wasa da shi. Domin muka umarci dukkan hakimanmu, dagatai har ma da masu unguwanni su ba wa wannan shiri goyon bayan duk da ya kamata, domin jama'anmu su sami ilimi da tarbiyya da rayuwa mai kyau. Muna sake gode muku ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka kawo. Kuma muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon bayanmu a koda yaushe. Kuma kamar yadda shi permanent sakatare ya yi godiya wajen an ba da dama a zo nan gidanku, ba ku da shamaki duk lokacin da aka ga ya dace. To muna yi muku maraba. Yadda kuka zo nan lafiya, muna fata Allah ya maishe ku gidajenku lafiya.
Amin. Ba ku da bala kaɗai.
Dukkan matsaloli da suke damun wannan ƙasa tamu.